Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da war haka. So yau mun leƙo duniyar Rehul, za mu ce wani abu a kanta, kuma wannan duniya na Rehul akwai ababe da in sun bayyana a gurin abu mai kyau take nuni, akwai ababen da in sun bayyana abu mara kyau ne. Tana iya ƙirƙirowa matsala, matsalar rashin kuzari, rashin zafin nama da sauran wasu abubuwa dai da in mutum ya kasance yana da su, ana ganin za su iya sawwaƙe mishi hanyar samun nasara. So a kan Rehul yau karatun namu ya faɗo. So idan muka kalli cewa ita Rehul a karan kanta akwai duka ko shi hannun karan kansa ma akwai gurin da in zane ya fito yana nuna cewa akwai nasara, in zane ya fito yana nuna cewa akwai samun matsala, in zane ya fito a guri, in kuma guri da ya fito ɗin ya kasance ya danganta dai da it depend, tunda kuna bibiyan karatun, duk wanda yake yawan bibiya na zai fahimci misali ababen da wajen. Ita Rehul mun san cewa akwai a zanukan da dole sai sun bi ta gurin sai zanen ya ba da nasara. Akwai zanen da dole kuma ya laƙa ko ya ratsa ta gurin, shi kuma yake ba da wasu matsala. Ni ne naku Umar S. Calypso wanda kuka fi sani da Calypso Prime Ministry. Za ku same ni Ilimin Tafin Hannu TV channel a TikTok ko a YouTube. Haka kuma ku same ni a Calypso Prime Ministry shi ma still a TikTok. So kaɗa kunnenku da kyau ku saurara, saboda kuma kuna yi ko dan ku ku duba hannunku ku ga yaya yake. Wannan karatu na hannu a yanzu dai an wuce level ɗin da za a dinga cewa haramun ne, a'a halal ne, ya dace, a'a bai dace ba. Tunda na ga wasu ma influencers ma sun fito sun ce wani abu akan karatun hannu. Ce wannan ma tsohon zance ne ma, ku abin da kuka ɗauko kuka yi wannan da shi. Mu ne mutanen mu dai da kullum a duhu duhu suke wasu lokutuka. So farko yana da kyau mu fara sanin ina ne ma Rahul ɗin na farko. A game da kowa ya san cewa wannan shi ne zanen rayuwa, wannan shi ne zanen zuciya. So sai wani zane ya fito daga Mercury sai ya zo ya taɓa lifeline, ko da fate line ne kuma ko da money line ne ko Mercury line. So nan wajen haka, kun gane, sai kamar misali ya zo nan haka ko, yawwa, sai daga nan Jupiter kenan ko haka ba, wannan kamar a ce timing ko, daga middle of sun line, daga ganin nan haka kenan ko, sai a yi haka ko. Wannan ba timing ba ne. So wannan kun ga area ne na musamman mai zaman kanshi. But amma inda za a fi kalla, alhamdulillah, nan in ta kasance gurin na tana da kyau gaskiya, tana ba da labari abu mai kyau a tattare da mutum. So yawwa, nan tsakiyan nan ne Rehul, kun gane? Nan ne ita ake kallon Rehul. Ina mun san nan Jupiter ne, nan Sun ne, a Jupiter, Saturn kai, sai Sun, nan kuma Mercury, nan upper Mars, nan lower Mars, kun gane? Yawwa, to nan kuma duka duniyar moon ce, nan kuma Ketu ce, nan kuma kun gane Venus, kun gane Venus ne. To nan dai tsakiyan nan ne Rehul. Mu iya fahimta akwai alama, aka iya ga alamar cin nasara a caca ko cin nasara a irin harkar cacan dai, hakan dai za mu faɗa tunda hakan yake. A gurin akan ga abin da kuma yakan iya sa tashi ɗaya mutum ka ga cewa ya samu kuɗi mai ɗumbin yawa ko mutum ya samu mai yawa, kun gane? So abin da ba a so a nan duniyar ta kasance cewa ta yi haka sosai, kun gane? Ma'ana wurin ya yi zurfi sosai, wanda a ce ya kasance a haka. In ya yi zurfi sosai gaskiya don ya nuna cewa duk abin da za ka sa ko za ka yi, sai ka ga kasuwancin bai tafiyan maka ko kana ɗan samun matsala ko ƴan wasu ƙalubale haka a kasuwancin idan gurin ya yi rami sosai. Amma in ya zamto cewa gurin ba rami ba, ya ɗan taso, ko sai normal in ka buɗe hannunka za ka ga gurin ya ɗan yi rami. But amma in ya yi rami sosai, Ya ɗan shige sosai, yana nuna cewa zai zamto cewa ka ɗan dinga samu, za ka dinga ɗan rashi, zai zamto cewa kana ɗan, kun gane, ɗan samun ƴan ƙiyayya ne dai haka. To amma misali ka tsakanin nan dai nan haka, nan ne ya fi lotsewa ɗin. To amma in dai kana da shi ya ɗan taso ɗin, misali bai shige can ciki ba, yana nuna cewa lallai lallai sai kana ɗaukar risk akan tafiyar da wannan, kana dai da samu a tattare da kai, kana da tabbatuwar samuwar nasara tare da kai, amma sakamakon me ya taso, ya nuna cewa duk nasarar da za ka samu za ka ɗan fuskanci ƙalubale kafin cimma wannan nasarar. Kun gane? So in ya zamto kamar haka, nan shi ne only Rahul month, nan tsakiyan haka. Yawwa, nan tsakiyan kenan shi ne real Rahul month ɗin. Kun gane? Can duk kusa da Rahul ne, amma nan ɗin shi ne the best abun kalla ɗin ko abun dubawa. Duk da a tsakankanin nan akwai inda ake ƙara zurfafa lissafi ake ganin Neptune. Tunda a karatun an ƙara gano Neptune a gurin dai a taƙaice, but amma me Neptune da Rahul ɗin da Ketun ana tafe za a zo a ƙara bambanta wa mutane yanda take. In Rahul month ta zamto cewa gaskiya sai a hankali, to za ka zamto cewa lallai duk abin da za a yi, za ka yi, ka dinga nutsuwa sosai. Saboda mutum mai irin wannan, musamman ko zanuka sun fito da yawa cikin gurin, yana zamto mutum ne da zai samu, za ku samu sai a hankali wajen lissafe-lissafe, wajen yin abu sai a hankali, wajen yanke hukunci sai a hankali. Mutum ne mai yawan shiga damuwa haka, mutum ne zai zamto cewa yana yawan jin ba daɗi haka. A taƙaice yana da yawan stressing. Rahul tana magana akan wannan. So kun san kuma tana da alaƙa da Ketun, tunda kun ga nan ita ce duniyar Ketun nan gurin, kun ga ita ce Ketun. So duk da ba kanta muke magana ba, in ya zamto cewa a Ketun ɗinka is very clear, akwai wasu zanuka da suka nuna samun nasara misali a gurin, sai ya zamto Rahul ɗin kuma akwai alama na rashin samu ko kuma alama na ƙalubale, ɗaya daga cikin ƙaluballukan. So abin da ya kamata a ce ka yi, duk da su suna wai hum rabe sha rahum menaha, so ba wannan ba ne mu a namu da za a ce za ka yi. Lallai lallai in shawara za a baka, ya zamto kana yawan istighfari, salatin Annabi, hailala, sai kuma hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ka dinga ɗauka ba adadi, lallai lallai ka dinga ɗauka ba adadi, wanda hakan lallai lallai za ka samu taimakawan Allah sosai akan abu. Ka sani shi hannunka is like manual ɗin rayuwanka ne, kun gane? In aka ce manual ɗin rayuwanka, duk ababen rayuwanka sun ƙunsa ababen da suna tattare da hannunka ko kuma suna da alaƙa da hannunka. But amma a shi ita rayuwar taka, ga wanda ya yi karatun hannu, in ya ga hannunka zai iya gano ma ababe ko zai iya ma fahimtar ma kai waye kai ɗin ma, ababen da suka dace da ababen da ba su ma dace da kai ba, da kuma ababen da ya kamata ma a ce kana yawan ko ka rage yi, da kuma shawarwari akan tafiyar da rayuwa. Wanda suka yi karatun, ba wanda suke son yin karatun ba, akwai bambanci da wanda ya karanta da wanda kuma yake son karanta ɗin. So wannan shi ne, shi karatun hannu ba a mishi tsallake ko shishshigi, yana da kyau ka samu littattafai, ka samu malami da zai koyar da kai. In ka samu akasin haka kuma, duk irin fahimtanka ya fi maths wahala fa. Yawwa, ba ƙaramin ƙwaƙwalwa ba ne da mutum da zai fahimci wannan, saboda yana is very complicated. Ma'ana karatu ne da yake da irin cikin sauƙi sai ka ruɗe. Don akwai wanda sun fi shekaru suna bibiya na, sun fi shekara kafin yanzu ne suke fahimtar ababe da dama. To riƙe sunan guraren ma kaɗai ma wasu wani abun ma aiki ne. Tunda kuma sai ka riƙe ma kana ganin ai in ka ce kaza, sai wataran ka ji na ce ma kaza. So shi yasa ni tunda na fara karatun ma a hankali a hankali nake kawo sabon, saboda na san ba a kawo su kai tsaye sai ka ta ruɗe mutum, sai mutum mai bibiyan ka ya ta ruɗewa, kuma ni so nake mai bibiya na ya fahimci kansa a rayuwa. So na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. In ka ji daɗin bidiyon nan, kai liking, kai share, in ma baka ji daɗi ba, kai liking, kai share, saboda gaba za a yi bidiyon da zai daidai da kai da za ka ji daɗin shi. Da fatan dai yau an ɗan taɓa karatu a kan Rahul. Assalamu alaikum.